Ko sau ɗaya yana da kyau ka tsaya ka tambayi kanka, mutum nawa ne kuka fara neman arziki da su suka yi arziki kai ba kai ba? Sannan kuma mutum nawa ne suka fara neman arziki bayan ka suka yi arziki kai ba kai ba? Tsaya ka ji, zan zano wasu abubuwa guda huɗu, idan dai har kana fama da ɗaya daga cikinsu, to tabbas ne ba za ka yi arziki ba. Na farko shi ne hassada. Duk wanda kake yi wa hassada, a maimakon ya faɗi, ci gaba za shi ta sanadiyyarka. Don haka ka daina yi ma mutum hassada, ka samu abin da kake so. Abu na biyu, sannan ka daina ƙeta. Ka daina duk abin da mutum ka ji mutum ya samu ka yi masa fatan alkhairi. Idan ba za ka yi masa fatan alkhairi ba, ka yi shiru. Na uku, ƙeta. Za ka je kamar ka je ka lalata abin da mutumin nan ya samu, abin da Allah ya ba mutumin nan. Wannan kamar kana rigima da Allah ne, ba da mutumin ba. Duk wanda ke yi wa mutum hassada ba zai taɓa ci gaba ba. Sannan abu na huɗu shine rashin gode ma kaɗan. In dai ba ka gode ma kaɗan wanda kake samu, to da wuya ka samu da yawa wanda kake so kamar yadda wancan ya samu ya ci gaba a rayuwarsa. Don haka sai ka kiyaye hassada, ƙeta da mugunta da rashin gode wa kaɗan.